Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau za mu fara yada zango ne akan iyakar Iran da Afghanistan. Tehran na gina gagarumar katanga kankara akan iyakar tasu domin hana bakin haure shigowa daga ƙasar Afghanistan. Sai dai wasu na ganin cewa hakan san ba mafita bace, saboda ƙasashe da dama sun gwada wannan dabara a baya amma hakan bai aiki ba. Katangar san ba ta hana bakin haure shigowa ba. Kuma wannan yunkuri na Tehran ya samar da wasu tambayoyi guda biyu. Shin Iran na da arzikin za ta iya ɗaukar nauyin gina wannan katanga kankara ko kuwa, la'akari da takunkuman da ƙasashen yamma suka kakaba musu? Sannan shin hakan zai tasiri akan bakin hauren? Insha Allahu yanzu zan ba ku amsoshin waɗannan tambayoyi. To amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Matasan Najeriya sun lashe takobin cewa zanga-zanga fa babu fashi, duk da irin barazanar da hukumar soji da 'yan sanda suka yi. A karon farko an samu hoda iblisi, wato cocaine, a jikin wani irin nau'in kifi da ake kira da shark bayan gwajin da aka masa a ƙasar Brazil. Kazalika za ku cewa ƙungiyar tarayyar Turai wato EU sun juya shugaban majalisar ta na yanzu Victor Orban, Prime Minister ƙasar Hungary, baya sakamakon ziyarar da ya kai Ukraine, Russia da China da sunan wanzar da zaman lafiya a duniya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a shekarar 2016 kafin ya lashe zaɓe, a kamfen ɗin da ya rinka yi ya yi manyan alƙawura ga 'yan ƙasar. Ɗaya daga cikin muhimman alƙawuran da ya haɗa da wannan.
And we are building a wall.
Za mu gina katanga kan iyakarmu da ke kudanci, wannan ya zama wajibi. Ihun da mutane suke a gurin shine a gina katangar, a gina katangar. Wannan ita ce babbar dabarar da Trump ya amfani da ita a shekarar 2016 kafin ya lashe zaɓe. Trump ya alƙawarin gina gagarumar katanga kankara akan iyakar Amurka da Mexico domin hana bakin haure shigowa ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Sannan Trump ya ƙara da cewa ƙasar Mexico ita za ta biya kuɗin gina wannan katanga. Amma wani abun mamakin shine har Trump ya gama mulkinsa ba a gina wannan katanga ba. Tsawon shekaru 4 ya kwashe akan karagar mulki ko soma gina ta ba a yi ba. Tsawon waɗannan shekaru ba su isa a gina katanga tsakanin Mexico da Amurkan ba. Na kawo muku wannan labari ne domin ya zama misali akan abin da ke faruwa idan wata ƙasar ta ce za ta gina katanga kakar tsakaninta da ƙasa wai don hana bakin haure shigowa. Duk da irin wannan sakamako da ake samu, ƙasar Iran na shirin amfani da wannan dabara. Tana so ta gina katanga kakar tsakaninta da Afghanistan. Ƙasashen biyu na da iyaka doguwa tsakaninsu mai nisan kilomita 900. Buɗaɗɗar iyaka ce da kowa kan shigo ya fita a duk lokacin da yake so. Tehran tana son gina wannan katanga ne domin dakatar da bakin hauren da ke shigowa daga Afghanistan ta wannan iyaka. A 'yan watan da suka gabata ta ware akalla dala biliyan 3 da miliyan 300 domin gina wannan katanga. Kuma kar ku manta cewa Iran na ƙarƙashin takunkuman ƙasashen yamma na tsawon shekaru har ta kai ga ya taɓa masa tattalin arziki. Duk da irin halin da suke ciki na taɓarɓare tattalin arziki, sun mai da hankali wajen gina wannan katanga kankare. A yanzu haka an fara gina ta. Tana da tsayin mita 4 a tsaye da kaurin mita 1. Za su gina wannan katanga ne arewa maso gabashin ƙasar a wani yanki da ake kira da Razavi, ko kuma ko kira shi da Central Khorasan. Wannan yanki ya kasance ƙofa ga bakin haure daga Afghanistan, kan kuma ya jima yana ciwa Tehran tuwa ƙwarya. Ƙasar Iran ta ce a yanzu haka tana ɗauke da Afghanistan sama da miliyan 6. Wasu sun gudu saboda gwamnatin Taliban, wasu sun gudu saboda sauyin yanayi, wasu kuma sun gudu ne saboda neman ingantaccen rayuwa da aikin yi mai kyau. Sun ƙara da cewa wannan adadi na ci gaba da hawa babu ƙaƙƙautawa. Bayan haka akwai masu safaran miyagun ƙwayoyi da sauran kayayyakin maye. Afghanistan ta yi ƙaurin suna da wata ganyen taba da ake kira da heroin a turance, da wata da ake kira da opium. Ana shigar da su ƙunshi ƙunshi cikin Iran duk ta kan wannan iyaka. Bugu da ƙari akwai 'yan ta'adda. Afghanistan tasha ce ga ƙungiyoyin 'yan ta'adda kala-kala. Suna amfani da wannan iyaka wajen kai har-har kala-kala cikin Tehran. Shi yasa take son gina wannan katanga domin kawo ƙarshen duka waɗannan abubuwa da na lissafo. Amma shin hakan zai yi kuwa? Hakika dai abu ne mai kamar wuya. Dalilin da yasa na ce hakan shine wannan katanga za ta bi ta kan tsaunuka, ramuka, rafuka da dai sauransu. Zallan kankare kawai ba zai isa ba. Tehran na buƙatar narkakken ƙarfe da za a ƙara bayan an dasa wannan katanga ta kankare. Hakan ba zai zo da sauƙi ba kuma zai ci maƙudan kuɗaɗe. Dala biliyan 3 da miliyan 300 da ta ware ba zai je ko ina ba. Sannan ba abu bane na kashe kuɗi lokaci guda. Katangu irin waɗannan na buƙatar kulawa akai-akai da masu sintiri domin sa ido, wanda ke nufin cewa kashe kuɗin bashi da iyaka. Sai kuma magana nisan katangar. Iran ta ce za ta rufe kaso 1 cikin 3 na iyakar tasu ne kawai. Sauran kaso biyun kuma fa ya za a yi da shi? Kar kuma ta ce waɗannan 'yan gudun hijira sukan baro komai a gida sun manta da rayuwarsu su yi miƙaƙƙiyar tafiya ta dubunnan kilomitoci kafin su iya kawo wannan bakin iyaka. Haka katanga za ta tsoratar su ne ko kuma nisan sauran gurin da aka bari a buɗe? Babu ta yadda Iran za ta iya dakatar da waɗannan bakin haure. Saboda akwai wasu misalan, akwai katanga tsakanin Turkiya da Siriya, katangar ba ta hana bakin haure daga Siriya shiga Turkiya ba. Akwai katanga tsakanin kudanci da arewacin Koriya, katangar ba ta hana masu guduwa da Koriya ta Arewa su gudu ba. Sannan an yi wata a ƙasar Jamus da ake kira da Berlin wadda aka gina bayan yaƙin duniya na biyu.
Wannan katanga ba ta hana mutane shiga Jamus ba, wanda daga baya ma aka cire ta saboda hakan. Naka ko shakka babu, dubarar gina katanga tsakanin ƙasashe wai da sunan dakatar da baƙin haure ya zama tsohuwar dubara. Sai dai a sa ido akan sabuwar dubara ta gaba. Yanzu kun bura matsallako nan gida nahiyar Afirka, inda guguwar zanga-zanga ta taso gadan-gadan a nahiyar. Ta fara da ƙasar Kenya 'yan makonnin da suka gabata. 'Yan ƙasar sun yi bore ne domin nuna adawarsu ga wata sabuwar dokar haraji da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin ɗora musu. Suna kiran shi da Finance Bill 2024. Da zanga-zanga ta yi zafi a nahiyar, ta tsallaka ƙasar Uganda, yanzu kuma tana shirin farawa a Najeriya. Hakan zai sa Najeriya ta zama na uku a wannan layi. Wannan shine karo na farko da Najeriya za ta zo na baya a wani muhimmin al'amari. Kamar muka sani, 'yan Najeriya suna wa kansu wani kirari, "Naija no dey carry last", ma'ana ba su taɓa zuwa na ƙarshe a komai. In ba su zo na farko ba abin arziki, za su zo a na tsiya. A wannan karo sun zo na uku a zanga-zanga. Matasan ƙasar na shirya kansu domin gudanar da gangami a faɗin ƙasar don nuna adawa ga gwamnati. Za su gudanar zanga-zangar lumana za ta fara daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa ranar 10 ga watan. Kuma wannan al'amari ya matuƙar tsorata gwamnatin ƙasar. A ranar Litinin da gabata, shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ja kunnen 'yan Najeriya, inda ya ce kada su sake su shiga zanga-zangar 'yan sari kanoke. Suwa 'yan sari kanoke? Masu shirya zanga-zangar, ko kuma in ce masu ɗaukar nauyin zanga-zangar. Sun jima suna son su san wai su waye suke son su ɗauki nauyin wannan zanga-zanga ne, kuma sun fito sun nuna kansu. Wanda za su ɗauki nauyin zanga-zangar su ne yunwa, rashin tsaro da kuma tsadar rayuwa da dai sauransu. Washe gari shugaban hukumar 'yan sandan ƙasar shi ma ya fitar da nashi barazanar, inda ya kira zanga-zangar da rashin nasiha. Sannan ya ce hukumar 'yan sanda ba ta taɓa komawa gefe tana kallo ba. Bayan kwanaki 2 hukumar rundunar sojin ƙasar ta fitar da nata barazanar ita ma, inda ta ce wannan zanga-zangar babu abin da za ta haifar sai tashin hankali a faɗin ƙasar, kuma ba su taɓa barin Najeriya ta lalace ba akan idanunsu. Ku duba ku ga yadda gwamnati ta yi matuƙar tsorata da wannan bore. Kowace hukuma da ƙungiyar gwamnati na ta ƙoƙarin dakatar da wannan zanga-zanga ta hanyoyi daban-daban, ba wai iya da barazana ba. A ran Talatar ta gabata na kawo muku labarin cewa gwamnatin Najeriya ta amince da ƙarin mafi ƙarancin albashi daga naira 30,000 zuwa naira 70,000. Baya haka shugaba Tinubu ya zauna da gwamnoni, sarakunan gargajiya da malamai duk dan a hana wannan zanga-zanga.
Only today, the National Assembly.
A yau ne majalisar dokoki ta zantar da dokar ƙarin mafi ƙarancin albashi. Kun ga yadda shugaban ƙasa ke aiki tukuru. A jiya aka gabatar da shi, a yau kuma aka zantar. Sannan akwai wasu abubuwan da shugaban ƙasa ke duba bisa ra'ayin 'yan ƙasa. Don haka babu buƙatar yajin aiki. Ya kamata matasa su saurari shugaban ƙasa, sannan su ba shi lokaci don su ga irin kyakkyawan shirin da yake musu.
The young people out there should listen to the president and allow the president more time to see to the realization of all the goodies he has for them.
Kamar yadda kuka ji, wannan sako ne zuwa ga matasa domin suke haɗa wannan zanga-zanga kamar dai a Kenya da Uganda. Suna kiran kansu da Gen Z a Turanci. An haɗa wannan zanga-zanga ne ta hanyar amfani da shafukan sada zumunta. Najeriya ya fara ne da shafin sada zumunta na Twitter da ake kira da X a yanzu. Sun fara ne da hashtag #EndBadGovernment, wato #KawoƘarshenGwamnatiMaraKyau. Na Kenya ma ya fara ne da #RejectFinanceBill2024, wanda daga baya kuma #RutoMustGo, wato shugaban ƙasar sai ya sauka. Na Uganda ma ya fara ne da #MarchToParliament, wanda hakan ke nuna mana cewa matsalar duk guda ce, gwamnati. Matsalar da nahiyar Afirka take fuskanta shine gwamnatocinmu. Matasa sun gaji da irin mulkin da gwamnatocin su ke musu. Hasali ma an hana matasa taka rawa a fannin siyasa. Tsofaffin sun mai da siyasa kasuwanci, kowa yakan shiga ne domin ya samu riba, ya tara dukiyar da shi da 'yan shi ma ba za su iya cinyewa ba. Wannan shine ƙarfin shafukan sada zumunta wajen haɗa zanga-zanga, kuma shine irin ƙarfin da matasa suke da shi wajen magance kowace irin gwamnati. Sai dai wannan ba shi ba ne karo na farko da irin hakan ke faruwa. An yi amfani da shafukan sada zumunta a baya wajen haɗa bori a ƙasashe daban-daban, kuma hakan na aiki. A shekarar 2011 da shekarar 2012 an yi zanga-zanga a nahiyar Afirka da yammacin Asiya. Zanga-zangar ta fara ne da ƙasar Tunisia, daga nan ta kaɗo ta yi arewacin nahiyar Afirka. Zanga-zanga an rinka haɗa ta ta hanyar amfani da shafukan sada zumunta na Facebook da Twitter. A wannan karan TikTok ya maye gurbin Facebook, amma Twitter ko kuma ce X har yanzu tana nan a matsayinta. Yanzu dai ƙasashe uku nahiyar Afirka su suka fara wannan zanga-zanga, akwai yiwuwar wasu ƙasashen masu bi ayari, musamman ma idan aka yi a Najeriya. Wanda ke shirin faruwa a Najeriya shi ya nuna mana wani abu guda. Bacin ran matasa shine mummunan mafarkin kowace gwamnati. Muna fata wannan zanga-zanga a yi ta cikin kwanciyar hankali da ruwan sanyi. Yanzu kuma mu tattauna akan wani al'amari da bai taɓa faruwa ba a tarihi. A karon farko an samu hodar Iblis a cikin jikin kifin shark. Na san za ku ji wannan labari kamar a mafarki, amma da gaske ne. An samu waɗannan kifaye ne a gaɓar tekun Brazil. An gwada kifaye akalla 13, an tabbatar da cewa suna ɗauke da wannan hodar Iblis a cikin jininsu. Don haka tambayar ita ce, ta ne wannan hodar Iblis ta shiga jikin kifin shark? Ku gyara zama domin shan labari. Waɗannan kifaye dai an same su ne a wata gaɓar teku da ke garin Rio de Janeiro a ƙasar Brazil.
Bayan an gwada su, an tabbatar da cewa akwai hodar iblisi mai yawan gaske a cikin kifayen, musamman ma a cikin hantar su. Har yanzu dai masana ba su san ta ne hodar iblisi ta shiga cikin kifayen shark ba. Sun yi imanin cewa ba amfani da kifin shark wajen safarar hodar iblisi a ƙasar Brazil, sai dai da wasu dabbobin na daban. Wani rahoton ya bayyana cewa ta iya wa hodar iblisin ta shiga wannan teku ne ta hanyar fitowa daga inda ake haɗa ta bisa kuskure, ko kuma dai masu safarar ta ne suka jefa ta teku domin gudun kamun hukuma. Amma dai kuma menene, waɗannan kifaye na shark sun ci mai isar su, wanda hakan ya sa hukumomin da ke kula da dabbobin ƙarƙashin ruwa suka yi matuƙar damuwa, ba dan komai ba sai dan gabaki ɗaya matan kifayen na shark suna ɗauke da ciki. Ana ganin cewa kila hodar iblisin ta yi wa kifayen illa ko kuma ta mayar da su wata gagarumar barazana. Bugu da ƙari, malaman kimiyya sun ƙara da cewa hodar iblisin ta taɓa ganin kifayen, ma'ana ta taɓa idanunsu. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da ake samun kayan maye a teku. A shekarar ta gabata an samu wata abar maye da ake kira da benzoylecgonine a gabar tekun Birtaniya. A lokacin dai an tabbatar da cewa halittun ruwa irin su kaguwa da dai sauransu suna ɗauke da abar mayen a cikin jikinsu. Hakan ya tabbatar da cewa a yanzu dai teku ya zama wajen zubar da kayayyakin maye da sauran miyagun ƙwayoyi, wanda na iya yin tasiri ga mutanen da ke zuwa bakin teku yin wanka da shaƙatawa. Sannan hakan na iya sa halittun ruwa su zama abin tsoro ga 'yan adam a fannin ci. Ga kifaye irin su shark kuwa, sai dai hakan ya ƙara haukata su wajen ci gaba da farauta 'yan adam a cikin ruwa. Yanzu kuma bara mu koma ƙungiyar tarayyar Turai, wato EU. Mambobin ƙungiyar sun juyawa Prime Minister ƙasar Hungary Viktor Orban baya. Ba don komai ba saboda shirinsa na zaman lafiyar duniya. 'Yan makon da suka gabata Viktor Orban ya kai ziyara Ukraine da Rasha, inda ke ƙoƙarin yin sulhu a tsakaninsu domin kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai mambobin ƙungiyar da ke shugabanta sun ƙi amincewa da hakan. Domin nuna adawa kuwa, sun ƙauracewa taron da ya kira a ƙasarsa, inda suke shirya nasa na daban. Viktor Orban da yana so ya nuna wa duniya cewa har yanzu akwai na arziki a nahiyar Turai. Kamar yadda ta faɗa muku, ƙasar Hungary ita ce shugaban majalisar ƙungiyar tarayyar Turai a yanzu. Mulki ne na karɓa-karɓa wanda ke nufin cewa kowace ƙasa tana ɗanawa. Shi kuma Orban yana so ya amfani da wannan dama domin nuna duniya cewa shi yayi daban da saura. Yana so ya zama ɗan yin sulhu. A ziyarar da kai Ukraine, ya buƙaci ƙasar ta karɓi yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakaninta da Rasha.
És azt kértem az elnök úr.
Na tambayi shugaba Zelensky akan ko za mu iya dawo da oda domin gaggauta tattaunawar tsagaita buɗe wuta a tsakaninsu. Sai dai mambobin ƙungiyar da ke shugabanta kwata-kwata ba su ji daɗin hakan ba. A ganin su yana zuban musu daraja ne a idanun duniya. Amma ko kaɗan bai damu ba, asali ya maki tattauna da sauran mambobin ƙungiyar akan shirin nasa, haka ma ƙasar Amurka. A maimakon ya tafi kai tsaye zuwa Washington, sai ya garzaya zuwa wajen tsoho kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Donald Trump akan shirin nashi. A ganin sa Trump ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Hála a jó Istennek, hogy nem.
Mun gode wa Allah da Trump bai bari an kashe shi ba. Ina fatan hakan ya zama tsari na Ubangiji, musamman ma irin wannan yanayi da muke ciki na yaƙe-yaƙe. Domin na san shi kaɗai ne shugaban ƙasa da ke son zaman lafiya.
Ismert az amerikai
A wannan karo lallai Orban ya wuce gona da iri a cewa ƙungiyar tashi. Shi yasa su ma suka tsara shirin mayar da shi saniyar ware a cikin su. Bisa tsari, Orban zai shirya taro a Budapest a matsayinsa na shugaban majalisar ƙungiyar. Wannan taro ne da ake sa ran ministocin tsaron ƙasashen nahiyar Turai za su halatta. A yanzu kuma ya suka shirya wani taron nasa a birnin Brussels a maimakon zuwa nashi a ƙasarsa. Babban jami'in diflomasiyar ƙungiyar Joseph Borrell ne ya shirya wannan taro na daban domin nuna adawa ga Orban. A ganin shi yunkurin nashi shi zai kawo ƙarshen shirin Orban na zaman lafiya a duniya. Borrell na fata wannan taro ya nuna duniya cewa ƙungiyar tarayyar Turai kwata-kwata ba ta da wani ra'ayi na tunzura yaƙi a duniya, kamar da Viktor Orban yake nunawa, da kuma haɗin kan gabaki ɗayansu. A maimakon hakan sai nuna mana cewa kawunan mabban ƙungiyar na ci gaba da rarrabuwa. To masu kallon, duka duka dai a nan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku iya cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kada ku manta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shafin sada zumunta na Windows Star sun yi sabon update akan manhajar su. Kafin ka kalli wannan bidiyon zuwa ƙarshe, ka fara zuwa kai updating na manhajar, sannan ka dawo ka ci gaba. Yanzu da kuka updating na manhajar, za ku gamu da sabbin abubuwa. Na farko dai, a duk lokacin da wani ya follow ɗinka ko ya like ko ya ma comment a bidiyon ka, za a turo ma sako ko da a ce baka buɗe manhajar ba. Kuma za ka iya duba manually da kanka ta hanyar shiga manhajar, taɓa wannan alama ta ƙararrawa, wato alama notification, ka duba gabaki ɗaya saƙon da ka samu. Na biyu, yanzu cikin sauƙi za ku iya ɗora bidiyo ku samu views, ku samu comment da like. Wanda ba san yadda ake ɗora bidiyo ba, ku zo ku taɓa wannan alama ta plus, za ku ga post, da kun taɓa za ku je ku ɗora duk irin bidiyon da kuke so. Sannan akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so in nuna muku, ba komai ba ne illa alamar verify, wato verification badge. Yana da matuƙar amfani. Na farko dai, idan kana da alamar verify a shafinka na Vendor Stack, cikin sauri za ka riƙa samun views, domin algorithm ɗinsu zai rinka tallata maka bidiyon ka. Kuma yadda kake samun masu kallo, haka za ka rinka samun 'yan canjin ka. Na biyu, za ka iya ɗora bidiyoyi ɗaya ɗaya har guda bakwai a rana guda a matsayinka na mai verify. Idan baka da verify kuma, ba za ka iya ɗora bidiyoyi su kai hakan ba.
Na uku, ba za a ka'idan cewa mabiyanka adadin gifts ɗin da za su iya baka ba, ko nawa ne za su iya baka. Idan baka da verify kuma, daga ₦100 ne zuwa ₦1,000. Abu na ƙarshe, za ka iya ɗora bidiyo da tsayin sa ya kai minti 3. Kamar da muka sani, iya bidiyon minti 1 ake iya ɗorawa, amma idan kana da badge na verify, za ka iya ɗora bidiyo har na minti 3. Abun mamakin kuma shine ₦2,000 kacal ake biya a wata, wanda idan kana ɗora bidiyoyi masu kyau da suke faɗakarwa, za ka iya samun sama da hakan a sati, a wata, ya dai danganta. Da yake yanzu application ɗin ya fara sabo ne. Akwai bajika kala biyu, blue da orange. Shi blue ɗin zaka iya siya ko da a ce baka da follower ko guda da ₦2,000. Shi kuma orange ɗin sai kana da followers har guda 20,000. Sannan shafin sada zumunta na Vendorstack dai shine ɗaya tilo kuma na farko a nahiyar Afirka da ke biyan content creators ɗin Afirka. An daɗe ana cutar mu. Shafukan sada zumunta irin su TikTok, Instagram duk ba sa biyan Afirka. Don haka wannan dama ce a gare mu. Kuma zama za ku sauke wani manhaja akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Sannan kada kuma ta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendorstack.